So kafin mu kai ga karatu da ke cikin wannan littafi, ina so in ƙara yin tsokaci game da abin da yake wakana a jihar Kano tsakanin Ahlus Sunna da wayanda suke da awan san Annabi sallallahu alaihi wasallama game da kadiyar Malam Ibrahim hafizahullahu ta'ala, game da kadiyar janibi ko kuma mutuncin manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Dab da zan fito na saurari wasu 'yan jawabai da Sheikh bin Uthman Kano na ga yayi bayan fitowa daga wajen taro game da wannan korafi da wasu mutane suka fito a jihar Kano suna magana cewa suna tuhuman Mallam Trayon wai da taba janibin Annabi sallallahu alaihi wasallama. So akwai jawabin da Dr. Sani Rijiyar Lemu ya jiya wanda ya warware komai, wanda ya yi wata magana a cikin maganar da ya yi akwai wata gaba da ya yi magana akai wanda ita ce take da muhimmanci kan cewa jifanmu da ake yi da cewa mu makiya Annabi ne sallallahu alaihi wasallam ba bakon magana ba ne a wannan ƙasa, ko ba haka ba? So neman dalili ake yi domin ƙara tabbatar da abin da su suke faɗa din, amma dalilin ya ki tabbatuwa. So ka san idan mutum ya daɗe yana ƙarya to yana neman abin da zai fake da shi domin ya tabbatar da ƙaryarsa. Amma kai ka sani cewa hankali ba zai kama ba mutumin da zai yana kalmar shahada, yana sallah, in azumi ya zo ya azumi, in wata Ramadana ya zo ya tafsiri, harkokin addini daga cikinmu ake samu wanda suke shiga daji su musuluntar da bayan Allah da sauransu. Duk wannan ya kare a geyen manzo Allah zai yi? Kaga abu ne wanda yake mara yiwuwa, abu ne wanda yake hankali ba zai kama shi kanshi wanda ya faɗan zuciyar shi bata aminta da haka ba. Dan a haka ma yana bin musalla wani lokaci, amma ana gaya mai cewa makiya annabi ne. Ya za a yi makiyin annabi ya zo ya zama cikin kuma musulmi, kuma ana sallah da shi ana komai da shi? Kaga wannan magana ce ta banza. So haka abin da ni ya min daɗi shine kaga wannan rigimar ba yadda za a kare ta, saboda mu ba tsoron tuhuma muke ba, ba tsoron zama muke ba. Duk abin da aka ce mun faɗa a aƙidan mu mun faɗa, a zo a ce mu nuna za mu nuna, ko ba haka ba? A saƙon da nake aikawa zuwa ga mutane baki ɗaya game da wannan kadiyar, abin da ke bani takaici yake damuna a rai, ya za a yi wai ɓarawo ya kama ɓarawo? Zai yi? Ya za a yi mutumin da ya zama na cewa duk wasu dalilai da yake nuna kin annabi daga cikinsu ake samu, ko kuma shine yau zai dinga zuwa yana da'awar san annabi wai da kare janibin manzo Allah? Lala wannan zai yi? Abu ne mara yiwuwa. Ya za a yi mutumin da ya fito baki da baki ya kalli idan mutane a gaban majalisinsa, ya kalla a mumbari duk kowa na ji duniya a ɗauka a yada cewa salatin shehinsa ya fi salatin annabi daraja da lada, kai ba ma ta annabin ba ma za ka kwatanta shi da alkur'ani so 600,000, kuma wannan salatin ta fi ma ta wadda ta zo daga annabi, har ma ya buɗe baki ya ce wannan ta annabin ya yarda ta annabin ce, amma ta shehinsa ta fi ta annabin. Yanzu wannan ana magana mutuncin manzo Allah ya kamata ya sa baki. Cikin su aka samu wani ya zo ya ce idan ko annabi ya dawo duniya ya ce kar su maulidi sai sun yi. Yanzu wannan akwai mutuntawa a cikinsa, a ce babanka misali ya ce kar ka yi abu, ka ce ko babana ya ce kar yi sai na yi, akwai mutuntawa babanka ko manzo Allah? Babanka ma ba ku mutunta shi ba bare manzo Allah. Mutanen da a cikinsu aka samu wani ya ce idan shehinka yana gabanka, idan annabi ya zo ka tashi gaban shehinka an fitar da kai daga halara a wajen, a wannan rana an fitar da kai daga wannan halara. Da haka ko annabi ya zo kaka saurare shi kana gaban shehinka. Mutanen da a cikinsu aka samu wani ya ce zai taka wuyan manzan Allah a wajen taron maulidi a jihar Kano, haka Kano ta so ta rincaɓe a wannan lokaci, ko an manta ne? Yanzu wayannan mutanen su ne za su fito su ce suna neman kare mutuncin manzan Allah? Mutanen da shehinsa a cikin littafinsa yana faɗin cewa idan an je kiyama tarani muradan la muridan wa inna li liyal mulk wa liyal mulk wa tasrif. In an je kiyama zaka je ka tadda ba kowa ake nema ba, ni ake nema. Annabi ma ba ta shi ake ba bare Allah, Allah ma ba ta shi ake ba bare ma annabi, shi za a nema ran kiyama. Wannan fa rubuce yake a cikin littafin su. Wannan magana faridda ce, kuma hukuncin ridda hukuncin menene? Kisa ne. Kisa malam da tasar rijiyar ya ce in wannan zamanin ga mu ma ɗaukowa muna muku ilzami, da kullun cikin shari'a ake akan hukuncin kisa, da ba za a zauna lafiya ba. Amma sai muka zaɓi cewa mu za mu ci gaba da yin da'awa.
Wato dai arewacin Najeriya gani nake hika ce Allah ya tsine mana. Kowane irin masifa ya taso sai mun mai da shi siyasa. Yanzu mutuncin manzo Allah ma sai an siyasanta da ita. Yanzu idan an samu wani a Kano, shi Abdul Jabbar, an zaunar da shi, an tabbatar da kurakuransa, duniya ta kalla, kowa ya tabbatar da ƙarya yake yi, shikenan mu ma yanzu sai ku ta bibiyan mu da shari kan cewa mu dole sai an kakaba mana irin abin da aka kakaba mashi, ko da ba mu faɗa ba. To yanzu ya za a yi? Yanzu kai da mutuncin annabi za ka yi siyasa da mutuncin annabi, za ka ringa bibiyan mutane da shari? Kana ganin Allah zai baka? In ana maganan janibin annabi sallallahu alaihi wasallama, ai wayannan mutane inda hankali bai kamata su yi magana ba. Domin duk wani rashin mutunci wanda ban taba jin shi ba a duniya a janibin annabi mun ji a bakin su. Wanda in kana da hankali ya kamata daga ranan ka fita sabgan wayannan mutanen, ka fita sabgan su. To ya za a ce irin waɗannan abubuwan suna faruwa a wannan ƙasar? Kun kawo falala cikin hadisi, kuka ce annabi kaza ne, shi kuma ya ce wannan maganan bai inganta ba. To yanzu idan kana so ka tabbatar da ingancinsa sai ka buɗe littafi ka nuna inda ya inganta. Ko kowa ko yanzu in ya tashi kansa kawai yana ganin mutuncin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ko ya zama babu ka'ida, ko kowane jahili in ya zo sai ya diba ko sai ya ce falala ne ga annabi. Kaga wannan matsalar, idan ba mu tsaya tsayin daka ba game da tauhidi, na rantsi da Allah zan gaba sai ka zo kana cewa an Allah ya gaba yake da annabi, ana ce ma ƙarya ne. Cewa za su yi ƙarya ne, annabi shi ke gaba da Allah. Tun daga wani ya ce Allah shine annabin, annabin shine Allah. Wa'innan shirkar da kake ji wanda ya isa ya sa Allah ya jarabce mu, duk fitinar da muke ciki bai ta ishe mu ba, sai mun gayyato mu kama wata katuwar masifa. Yanzu kaga ana tun ana siyasa a jefi mutum da kaza a harkar siyasa, wai yanzu mutuncin annabi ita ce ake amfani da ita a jefi mutum dan a bata shi. Duk wayannan littafan fa da ake karanta, kuna karanta muna karanta. Abin nan da yazo yi magana akai ya ce ba haifi annabi da kaciya ba, ba haife shi da kwalli ba, wannan magana bata inganta ba. Shikenan sai ka ce dole sai ta inganta? Bal hasali in yayi suka kan wannan, ai ya suka ne kan abin da bai tabbata ba. Domin ya ce maka idan kaza ne kaza ma yana da shi. Idan ya inganta zai soka. Ko shikenan duk abin da aka rarmo aka yaba wa annabi, shikenan sai mu ɗauka cewa gaskiya ne. Ba za a tantance abin da ya tabbata daga annabi da abin da bai tabbata ba. A yana ga bai kamata irin wa'innan mutanen da suke da irin wa'innan kamiya mayar a cikin littafansu, mutanensu cikin mabiyansu. Wani ya ce shi shehinsa, darajarsa, darajojin da suke ba wa shehinansu manzo Allah bai da shi. Ba ma sahabbai ba ma, ba ma muke magana sahabbai. Amma su zo su ce cikin su ana samun wanda zai ce Allah uku ne. Allah kowa Allah ne. Shine wahdatul wujud. Yan hakika. A Najeriya ba wanda ya kai su kafirci. Kamata ya su tsaya su gyara cikin gidan nasu ko bai kamata ba su je su taro rigima waje. Mutanen da suke da'awan san annabi yau suke hada kai da ƴan ƙalaƙato, ƴan tatsine, masu sukar duk abin da ya fito daga bakin manzo Allah. Yau har maulidi ake maja a yi waje ɗaya. Wayannan ne su ne za ka ce wa masoya annabi, kana son annabin amma kuma kana tare da mai kin sunnar annabi, kana son annabi kana tare da masu sukan sahabbai, kana tare da ƴan shi'a, tare kuke maulidin ku, tare kuke ralin ku. To ni na rasa wani irin ma'auni za a auna wa'annan abubuwa, na rasa. Mu dai Ahlus sunna tun da kafuwar take a Najeriya babu wani abin da zaka nemo ƙwaya ɗaya wanda zaka ce wai gashi nan mun nasabta wa annabi na cin mutunci ko wani abin da ba a littafi yake ba, sai dai abin da baka fahimta ba. To kaga idan irin wannan, to wannan abin da ya kamata a yi shine, mu dai an ga manyan malaman mu sun fito sun shiga cikin rigimar ko, to su waɗanda suka yi zanga-zanga muna so mu ga wanda suka turo su, shi da su zo a yi zama da su. Na rantse maka da Allah ko bari ka gani da wahala zaman nan yayi. Magana ce za a shashantar da ita ta tashi dan waɗanda suka turo sun ba su isa su zo a zaunan ba, ƙarshe shashantar da shi za su yi. Idan kuma suna cewa za a zaunan, to idan an tashi zaman ko, to a tattaro waɗannan maganganun da 'yan cikin gidansu suka yi, to a yi zaman hadda ita. Batun maganan salatul fati ta fi salatin annabi, ita ma tana cikin zama, dan muna da tuhuma a kanta. Batun magana cewa salatul fati sama da take da alkur'ani ko dai take da alkur'ani su 600,000 ko su 6,000, shi ma yana cikin zama, tuhuma da muke da shi akai. Batun maganan wannan zindikin da ya fito ya ce ko annabi ya ce ya hana su abu ba za su hannu ba, shi ma muna da tuhuma a kansa, shi ma a sa shi a cikin zama. Nan kaɗan daga ciki kenan.
Da wanda ya zo ya ce wa annabi kankanin bawa a cikin su, wani ya ce wa annabi kankanin bawa a cikin bayin shi kankani ne. Kai dan Allah akwai wani bawa cikin bawan Allah da ya kai manzo Allah? Amma a cikin masu da'awan san annabi ba aka samu irin wayannan mutanen. Amma mutanen su ba su zanga zanga akan haka ba, saboda mu mun zama tsinannu, ko sai mu ɗauki mutuncin manzo Allah mu bai da shi, ko in namu ne yayi sai mu kare shi, ba annabin ba ne a gaban mu. Na rantsi da Allah, ko mun yadda muke son mutum a cikin mu, wani ya bayyana ya ci mutuncin manzon Allah a cikin mu, kafin wani ya hukunta shi mu za mu hukunta shi. Shine magana. To amma ya za a yi kamai da abin da ba dalili bai zama wa? Ya zama dalili. Ya za a yi kamai da abu abin da ba aibi bai zama wa? Ya zama aibi. Ko yanzu ko matsalar tsaro da yake damu ma ƙasar nan bai ishe mu ba. Matsalar talauci da ke dama ma ƙasar nan bai ishe mu ba. Duk ga matsaloli nan sun cika gari, matsaloli ne gashi nan wanda yake zai rusa ƙasar, ya rusa addini, ya rusa komai. Yayin da wasu suna can suna ta kwashe dukiyar ƙasa, suna azurta yankin, suna gina yankin, suna gina al'ummarsu. Mu kuma muna nan muna bibiyan junanmu dawa da sharri. To kaga yanzu wannan abin da yake faruwa, wallahi in ba mu taka tsantsan ba, to fa sawfa ya'ti Allahu bi qaumin. Shine mana Allah zai wargaza mu, Allah ya taho da wasu mutanen dan addinin ba zai rushe ba, sai dai mu mu rushe. Domin ina amfanin al'umma da za a dinga ɗaukar mutuncin annabi ana siyasantar da ita, ana jifan mutane. Yanzu akwai rashin mutuncin da ya kai ka ga mutum na sallah, yana azumi, yana la ilaha illallah, ka ce mishi maki manzo Allah, kawai saboda ya ce bai yarda da wani abin da kai ka kirkiro da kanka fa. Ba fa annabi ya ce ayi ba fa. Ni yanzu ko ni nake maulidi na ce ma wanda baya makiyin annabi tunda na kirkiro kayana, sai abin ne in kayana in shana. Amma ba zan jefi wanda shi ba saboda manzon Allah bai ba, shi kanshi kantagin gaba ɗaya wanda ya kirkiri dariƙa bai taba yi ba. An tambaye su sun ce bai taba yi ba. Shehu Tijjani bai taba maulidi ba. Sannan baban shi bai taba dariƙar ba. Dan sadda baban shi ya bar duniya ba dariƙar. Musulunci ne aka sani a lokacin. To dan me zai sa ka ce wai mutum in bai yi ba zai zama makiyin annabi dalilin wannan? Mutum bai zama makiyin annabi ba a sadda bai yi sallah ba, bai zama makiyin annabi ba a sadda yake yin azumi, bai zama makiyin manzo Allah ba a sadda yake zuwa aikin hajji, ba sa kasan nan ne da akwai su. Sai kawai mutum bai yi ra'ayinka ba shikenan kai ne yanzu ma'aunin son annabi da kin annabi, kai ne ma'aunin yanzu. Gaskiya lahira akwai aiki wallahi a lahira, wallahi akwai aiki akan mu. Eh, wa badalahum ma lam yakunu, wa'inda kuke jifa da kin annabi ran kiyama za ku yi mamakin abin da zai faru. Sai kaga abin ya juye, ku da kuke ganin kuna tunanin ku ne masoya annabi sai ta juye ku ne ashewa. Da saboda haka ba wani wanda zai zo ta dalilin sa wai mu ji muna wallahi duk wanda zai zage bai zage mu. In za ka yi zagi ka yi zagi ka karo wanda ka san ma babu ka yi. Amma mu fa inda akan tauhidi ne, matsayin annabi daban, matsayin Allah daban. Ai da wannan yana daga cikin matsalar. Sannan karamomin da zaka ɗauko annabi na ƙarya ba mu yarda ba sai ya tabbata, sai wanda ya tabbata. Me laifin mu? Tunda akwai hanyoyin da ake tabbatarwa, sai hanyar da aka ce maka bai tabbata ba. Duk falaloli yanzu shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama har wani buƙata yake a kalato mai daraja. Wallahi duk darajar da zaka sifanta annabi da shi ba bai kai wanda Allah ya sifanta shi da shi ba. Zaka baya buƙata sai ka rarumo wani abin da bai tabbata ba, wai sannan annabi zai kara daraja. Ai wannan ana ma wanda bai da daraja ne daraja ko? Wani mawaki yana cewa ala kullu madhin fin nabiyyi muqassira illa rabbul ka'aba. Yace ina ganin duk wani yabo da za a wa annabi da yabo ne mai naƙasu in banda yabon Ubangiji. Ko ba haka ba? Akwai yabon da ya kai a ce Allah ne ya yabe ka? Allah ya kalle shi ya ce wa annabi wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyuha, da Allah bai shi daraja ba. Ya kalla annabi ya ce mishi ya kalla annabi yake ce wa innaka latahdi ila siratal mustaqim, bai ishe shi daraja ba. Ya kalli annabi ya ce masa wa in tudi'uhu tahtadu, in tahtadu, in kun bi manzon Allah kun shiryu, bai ishe shi daraja ba. Ya ɗauki daraja ya bashi subhanallazi asra bi abdihi laylan min almasjidil harami ila almasjidil aqsa allazi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina. Wannan bai ishe shi daraja ba. Yace kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nasi ta'muruna bil ma'rufi, kun zama mafi alherin al'umma dan kun zama mabiya manzo Allah. Yanzu wannan bai ishe shi daraja ba. Har jira kake sai an kalato abin da bai inganta ba sai an jingina wa annabi. In an ce bai inganta ba ka ce an rage darajar shi, waye isa ya rage darajar manzo Allah duk duniya? Babu shi. Dan Allah ya gama wa. Da haka ko ba a ɗauko daraja ƙwaya ɗaya ba cikin hadisin annabi, iya magana da Allah yake cewa shi wannan manzona ne, iya a ce shi manzo ne na Allah, kuma ya zama sayyidul mursalin wa imamur rusul, Sayyidul anbiya wa imamur rusul. Iya wannan in baka yi manzo Allah da wani abu, wannan ya isha annabi daraja. Ya zama shugaban annabawa, ya zama shugaban manzanni, ya zama wa khairu khalqillah. Wani daraja yake wannan? Annabi ya fi ƙarfin ka kalato daraja ka liƙa masa wanda kana gani in an cire shi annabi ya na ƙasa. Babu wannan. Yasa inda ambatan suna daraja ne, da suna annabi ya fi kowa wa yawa cikin Qur'ani. Amma sai Allah yawa sunansa duka bai wuce huɗu ba, sauran duka jawabi ake game da saƙon da yake tafa da shi, dan a nuna maka aiki da saƙon da fahimtan saƙon da ya zo da shi yafi muhimmanci, ba sunan shi da a baki ba. Da haka inda wannan abin da kuke faɗa a baki shine san annabi, da shikenan duk duniya ba wanda ya kai ku san annabi. Amma zaka zo ka ga babban aikin da ake magana akan san annabi ba su a wajen. Da yanzu misali da maulidi ake cewa yadda ake yin ta nan, zuwa ake a zo a ta karanta hadisin manzo Allah, ba rali ba wannan, wallahi ba za su zo ba. Wallahi ba za su zo ba. A ce karanta Qur'ani kawai za a yi a fassara da sunan tunawa da wa, a zo a karanta sira, a sauke sira, a ɗauko irin su Khulasatu Nurul Yaqin, a ce to yau Rabi'il Awwal, 12 ga watan Rabi'ul Awwal, kwana za mu yi muna karatun wa, wallahi ba za su zo ba. Amma wancan da yake akwai gula a ciki, to dama ka san ko dan fati yana da wahala ka ce tuba ya bari, bari wanda yake an ce mishi ma haka ma san annabi ne. Wancan ma fa an ce zunubi ne bai bari ba, bari wanda aka ce akwai lada a cikin ta, sai ka ce san annabi ne. Haka mu magana muke yi. Da haka idan wannan maganar ita ce laifi ko da yasa aka kama shi ko, to mu ma duk gashi mun faɗa zuwa kama mu, wa shikenan ba, duk mun ta maimaitawa. Da haka ƙarin ma jama'a aka samu. To gwamma ma ku daina wannan tunanin kawai. Duk wanda ake ganin cewa Malam Dr. Sani ya ce ko ba ku zurfi a ilimin addinin nan ba, akwai abubuwan da ilimin ku bai zo wajen ku, yan boko ne. Allah ku ban masu harkan ilimin nan su shiga cikin sha'ani. So amma mun san wannan zama da wahala ta yi. Shi dai malami mun san dai a shirye yake. Haka duk rigimar da aka ga ana yin ta ne akan me? Akan wannan karatun da yake a Isha FM, ita ce matsala. Da haka ya ɗauko Jawahirul Ma'ani yana filla filla da ita. To duk wanda zai ɗauki littafin ne ya ce zai karantar da ita, sai sun bi shi da sharri. Wannan ka'ida ce, ƙarya ne ka zauna lafiya. Aka zama lafiyanka da su shine ka aje wannan a gefe, ka dawo ka dinga rara gefe, ka zama munafiki. Haka ma abin da ya dame mu, duk wanda yake ganin zai yi sunna ya zo, wanda ba zai ba za mu murƙushe shi mu wuce. Ka hada kai da duk wanda kake tunanin za ka hada kai, ko ka yi maja da duk wanda za kake tunanin za ka yi maja. Ba ma kalan jama'a, hujja ita ce magana. Mun san da ƙarfin hujja dai a nan ƙasa ba wanda ya sai daga mana yasa. Amma in zagi ne, mun san kafi mu iyawa. In hayaniya ne, kafi mu. To Allah ya sa mu dace. Muna fata Allah ya tabbatar mana da gaskiya ya ba mu daman binta. Ƙarya Allah ka ruguza su da masu binta. Wanda suke ba su gane ba, Allah ka ganar da su. Mun san kullum cikin ganewa ake. Daga cikin darajar da Allah ya wa sunna a wannan ƙasar, wannan kaɗai ya ishe mu ma kan mu da hankalinmu, shine kullum ƙaruwa muke samu ba raguwa ba. Zaka idan ka je ka samu mutum 10 a zaune suna sauraron wa'azi, kana duba za ga wa'azin su ake saurare. To shikenan, ai mun ci Najeriya da yaki. To me kake jira ma? To ai ba wani wahala kuma ai. Da haka wa'azin sunna yanzu har a cikin gidansu akwai shi, baya da suka yi. Wannan yana damun su. Idan ka ji sunan malamin bid'a ƙwaya ɗaya hayaniya ta tashi, to sai Rabiul Awwal ta taso, ko kuma wani sharrin ya tashi, daga nan kuma baka sake jin duriyar su. Amma je ka duba suwa suka sauke Bulugul Maram, an zo ana sauraron hadisi, mu ne. Suwa suka yi tafsiri har wajen Ramadana yi muke, Ahlus sunna. Suwa suke karatun Sahih Bukhari? Suwa suke karanta yadda ake sallah a aikace? Kaje ka duba duk ga yana a cikin media. Wannan kawai ka je media ya ishe kai alƙalanci. To daga nan sai ka gane suwaye makiya annabi, suwaye masoya annabi sallallahu alaihi wasallam. Daga nan kawai kai alƙalanci ka dawo. Allah ya kiyaye. Haka in dai batun maganan zagi ne, mun kuna wallahi ba mu tsoron wa kauri. So karatunmu da yau zai tashi almuradu bir ruhi ko.